Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho. Kamar yadda ka sani masu kallon mu, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa inda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su saboda sanin abubuwa game da yanayin sana'ar nasu na yau da kullum, da kuma ƙara ƙarfafawa sauran matasan mu gwiwa game da muhimmancin yin sana'an kai. To, kamar da ka sani, wannan shirin namu na Zauren Matasa haka zalika yana ɗauke da bayanai da kuma hirarraki game da matasanmu na yau da kullum. A cikin shirin namu ne muna tare da baƙonmu wadda za mu tattauna tare da ita, wadda ta kasance ƙwararriya a fannin ɗaukar hoto. Tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho. Kafin bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, masu kallon mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Mujallar Tozali na farin cikin sanar muku da ƙayataccen shirin Tozali Henna Ball and People's Award Night kashi na bakwai na shekarar 2022. Domin ɗaukan nauyi ko haɗin gwiwa ko kuma neman tallata hajar ku, za ku iya neman mu a ofishinmu gida mai lamba 20 da ke kan titin Jimmy Carter Street a Sokoro, ko ku kira mu ta lambar wayarmu kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Za ku iya tura mana saƙo kan adireshinmu na imel a tozalimagazine@gmail.com.
Tozali is glad to announce to you its seventh edition of the Tozali Henna Ball and People's Award Night 2022. For sponsorship, partnership, advert placement, exhibition, contact us at Tozali Office, house number 20, Block 3, Jimmy Carter Street, Asokoro, Abuja. You can also call us on the following numbers or send us an email on tozalimagazine@gmail.com. Barkamu da masu kallon mu, kafin mu je hutu na bayyana muku cewa a yau muna tare da matashiya kuma baƙuwar tamu ta wanda ta kasance ƙwararriya a fannin ɗaukan hoto, wadda aka fi sani da Mahasha Photography, kuma cikakken sunanta shine Hafsat Ada Muhammad. Barka dai.
Barka, sannu.
To, mun ji suna Mahasha. To, ko za ki iya faɗa mana ma'anar wannan sunan naki, Mahasha?
Okay, Mahasha actually sunan na haɗa ne daga sunan family members ina. That's first letter sunan babana, mamana da brothers ina. Total mu seven ne a gida. Yeah, so M ɗin shine sunan babana Muhammad, A Abubakar, my senior brother, sai H mamana Hauwa, A Abdulmalik, my other senior brother, sai kuma X Shafi'u, H nawa Hafsat, then kuma A Abdul Akir, last one ɗinmu, shine na samu Mahasha.
Masha Allah, sunan yayi daɗi kuma ba kaman wato ba mu iya ce kisan kowa da abin da yake so ya sa. Kuma sunan na yi zamu ce ya bambanta da wato sauran masu irin wannan sana'a. Kisan kowa ne yana ra'ayin wato abin da yake so ya sa a sana'an nasa, kuma tabbas sunan yayi daɗi sosai.
Na gode.
Suna ne wadda sai kin sha wahala kafin ki sami irin shi ba, ki ma iya samun irin shi ba.
Gaskiya kam.
To, da farko dai harkar hoto, me janyo ra'ayi kika fara wannan harkar?
To, actually ni daman tun farko ina son hoto. Gaskiya ina son in ga cewa ko ba ni da a ɗauka ba, ni dai in ɗauka mutum hoto. Gaskiya tun from beginning ina son yi. Na fara ɗaukan hotuna da waya. To, mama na ma actually ita ma tana son hotuna, like brothers ina suna son hotuna, so mostly ni ne mai ɗauka. Ko friends ina a school ko irin mun fita haka, duk yawanci a da ɗauke mu, yi wannan, ɗauke mu, yi mana video, yi mana wannan. So yawanci ina yi, so ina so tun ma kafin in fara school, university kenan, actually ina son arts subjects. So amma kuma ya zo ya faru cewa na je science. In ba ba tun I always want to be behind the camera. I always want to be behind it. So during my university days, there is this course we did, entrepreneur. To, a entrepreneur ina ɗauka photography. To, tun daga nan ne kuma sai abin ya Yin nauyi a zuciyata, na ce to ni gaskiya I'm going to pursue this.
Kika fara sha'awan shi.
Sai ya zo ya zama too much that I can't even leave it anymore. Then haka nan na fara photography and last year.
To masha Allah, a matsayin sana'a, me ya janyo ra'ayin kika fara shi a matsayin sana'a?
Abin da ya jawo ni na yi photography ɗin nan, normal Nigeria kowa ya sani, ba sai ka zauna kana jiran employment ba. In ma za ka jira a employing ɗinka a some wannan, dole ma you have to look for a side hustle.
Kwarai da gaske.
Yawanci we call it side hustle. So photography ba wai ma professional wannan field ina ba ne, field of course ina ba, amma kawai na yi shi based on kawai in samu abu aside from my main field course. So it's more like just entrepreneur to help me.
Kamar wani sana'a ne wanda ke yi na bayan fage baya ga ainihin aikin ki kenan. Wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a? Kisan kowane sana'a yana da wato kalubalen da mutane suke fuskanta kafin su fara da kuma a yayin da suke wato cikin sana'a. So ke wani irin wato ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara da kuma yanzu da kike cikin wannan sana'a?
Okay, da zan fara na gaya mutum, "Okay, gashi ina so in je into photography," sai su ce min, "Ke na mace ai, it's not possible."
Tabbas, ana ganin mata ba za su iya ba.
Ya zaki ce zaki na ɗaukan mutane hoto? Wa ma zai baki? And also in ce ban gane ba. Dan na fara a Kano, so sai suna ce min wai ya zan shiga cikin maza ina ɗaukan hoto, wai ai to sai ai ta kallo na wani iri and all. Na ce ban gane ba, haka kurin dan zan ɗauka mutum hoto sai yana kallo na wani iri. Kuma funny enough ma, duk wajen da na je ɗaukan hoto, like I amuse people, kowa suna nan mace Kowa, like wasu matan masu suna tambaya na ya na yi na fara, su ma suna so su fara suna ɗauka.
Zama abun ban sha'awa kenan.
Wasu namijin kuma, I don't know, gender inequality, dole daman sai an ce na mace bata kamata, wai ya zan na yin abin da maza suke yi? Ina ƙoƙarin in ce musu duk abin da suka yi mu ma za mu iya yi. Like it's not like that. So like I'm always facing that, har gobe na sani sai mutum ya tambaye ni, ki dole ne sai kin photography nan, ba za ki ajiye ba and all. So I'm still facing that up till now though. Wannan problem ɗin har yanzu ina still facing ɗin shi. Mutane na still tambaya na, suna ce me yasa shi photographer, me yasa barin bar shi ba in yi wani abu, me yasa ba zan je ina girki ba ko kuma ina baking ko ina wani abu ba? Duk kawai dai it's just something da nake son yi. I have joy in doing it.
Kwarai da gaske. To kamar yadda kika sani, kin bayyana cewa shi sana'an wannan ɗaukan hoto sana'a ne wadda kika bayyana wato ƙalubalen da kika fuskanta. To a cikin waɗannan ƙalubalen da kika fuskanta yanzu ke cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale ne kika zaki iya ci kina fuskanta a yayin ɗaukan shi hoton a cikin sana'a?
Okay, problem in ina ɗauka.
A wajen kamar kika je event ko wannan ko kuma in ce waɗanda suka kira ki ma, ƙalubalen ke fuskanta da su face kike facing da wanda da client da kuma shi a wajen event ɗin.
Clients ina Okay. Some clients ko maybe yanzu sai a ce miki ki zo za ki ɗauka hoto, to sai ki ga mutum sai yana tambayan ki, kina da drone? To wasu ba in za su yi booking ɗinka sai su tambaye ka wani equipment kake amfani da shi, me da me kike da shi. To yanzu maybe in sun tambayi ina da drone, ban da drone. In sun ce min kina da drone, na ce a, sai su ce to su mai drone suke so. Sai kiga su ce maka ya haƙuri, mai drone muke so, in ba drone sorry, ba za ki iya ɗauka mana hoton biki ba, this and that. Wasu kuma African time, oh my God, wannan problem ɗin ina facing ɗin sosai. To sai kiga a zo a ce miki bikin ƙarfe 2 ne fa, don Allah ki zo. Tun ƙarfe 11 za a yi ta kiran mutum, a yi ta kiran ka, a yi ta kiran ka. To in ma ka je ƙarfe 2, in ka je ƙarfe 2 ba a fara
Sai ƙarfe 10 za a fara na
dare. Ka yi ta jira and all. In kuma ka ce wa mutum za ka ƙara kuɗi, saboda mostly we work on time.
Tabbas.
To yanzu in za ka ƙara kuɗi a shi kuma sai a yi ta kallon kamar okay, this that. Kin san an raina mu photographers.
Tabbas.
To in ma mun sa kuɗi sai ana gani kamar muna charging much kuma. To alhamdulillah, but so also that is problem ɗin da muke facing.
Tabbas, kin san kowane sana'a akwai wato kalubalen da dole sai ka fuskanta, amma kuma yadda zaka shawo kan shi shine wannan.
Shine the other.
To ya kike shawo kan wato wa'annan kalubalen da ke fuskanta a harkar taki?
Yawwa, kin ga Yanzu in client ya kira ni ya tambayan me da me nake amfani da shi, sai in tambaye shi, "Me kake so?" In ya ce hoto, sai in ce, "To, duba page ina." Ina da official page. Duba page ina in aiki na zai ma, ko kuma sai in tura mai samples, ga abubuwan da na ɗauka. In haka ya maka, kin san kowa da inda yake son a mai aikin shi, editing and all. In editing ina ya mai, fine, forget about what I'm using. Kin san sometimes ba abin da kake da shi ba. Wasu na da abubuwan enough ma, amma ba su iya ba. That's also one thing. So amma wasu ba sa ganewa, su kawai su kana da drone, kana da softbox, kana da reflector, kana da, sai ga mutane tarkace da yawa kuma ba su iya aikin da shi ba.
Haka ne, tabbas.
To so sometimes I have to calm my clients down, sai in ga musu, gashi gashi, it's not all about all that. In kana son aikin ka well done, I'll do it for you. And that's how I face that also.
To masha Allah. Kuma kin san Turawa na cewa a customer is always right.
Right.
So dole ka bi su yadda suke so.
Kawai shiru za ka yi, kai ta bi da su dalla dalla har sai sun gane.
To, kin san still bayan ƙalubale akwai, za ki iya ce akwai customer ki wanda za ki iya ce ta miki abin da wato baki ji daɗin shi ba, ko za ki iya faɗa mana wato makamancin irin wannan matsalar da kika taɓa fuskanta?
Ku gama aiki lafiya. Yes, exactly. Da kwai wani client da wani program ne haka suke da shi. So da na musu magana, okay, I'm a photographer kuma ina so in yi aiki da ku. Sai ya ce mu, "Okay, no problem, na zo and all that, amma sai mun gama sai batun biya and all." Na ce, "Okay, no problem." So da na je muka gama bikin and everything, aka gama event ɗin a nan Abuja. So sai aka zo biya, sai ya zama problem. Sai ya ce in tura mai hotunan tukun ya biya ni. Kuma normal ba a haka.
Ba a haka gaskiya.
Kafin mutum ya je sai sai an biya rabi.
Ka ba shi deposit kenan.
To based on mun riga mun yi magana, ya ce sai an gama aiki sai ya biya ni, so shi yasa na je. To nake ce mai, ai it's not possible na tura ma hotuna baka ban kuɗi ba and all. To sai ce, "To shikenan, yanzu nawa zai bani?" Sai tura min 5,000. I was like, 5,000 for what? Transport ko kuɗin hoton ko shine? Ni ban gane ba.
Ko na cin abinci.
Sai na bar shi tukunna. Can kuma sai ya min message wai a'a, ya tura min kuɗi, ban tura mai hotuna saboda na ce, "Wani hotuna? How many pictures do you even want me to send you a 5,000 inda ka tura min?" Like na kalla, sai can na ce mai, "Udo, na san ba mai maganin price da kai ba, amma you know how much they pay someone for work.
Ƙwarai da gaske.
So don kawai na je sai ka tura min 5K, ka ce min in tura maka hotuna, that is not possible. 5K is small." So ya fara surutu, na ce, "Look, I can refund you your money, ba abun faɗa ba ne and all. Ni kuma I already have the pictures with me and I can keep it on my page. Amma ya je ya cire daga page ina, quality in hoton So dole yana buƙatar ne in tura mai hoton.
Ba zai zama ɗaya ba.
Haka nan muka yi ta yau har ya zo ya realizing cewa fa amma ni ma fa ba na ji. Ke san sun raina mu mata.
Ƙwarai da gaske.
Misali ya gani na mace and all, kuma ya gani zai ce wannan kan kenan.
Tabbas, domin da namiji ne wasu abin ma da zai miki ba zai taɓa yin masa ba.
So ya gani na mace ne, ya san shiru-shiru ne mu, so zai use an opportunity ɗin. Ni kuma na nuna mai cewa business is business, entrepreneurship does not even guarantee.
Ba shi da haɗi.
Shi ba ruwan entrepreneur da mutum na mace ko namiji, ba ruwan shi da shi. So da ya ji ni shiru sai ya mun message ya ce, "To, nawa nake so?" Na ce, "Just add up something, amma kuɗin na ya kaɗan." Shine fa tukuna fa sai ya adding kuɗin.
Kuka daidaita.
Sai muka daidaita, shine na tura mai.
Tabbas akwai kyau idan kika kasance na mace ki san wato muhimmancin ki a ko da yaushe. Yana da kyau ki nuna wa mutane cewa kina da fa muhimmanci. Domin maka Kwarai da gaske, domin like kamar ki haka, kamar yadda kika ba da wato misalin ki, idan wata ce idan da makamancin haka ya faru da ita sai ta yi sanyi, to haka za a raina mata kuma a 5,000 za ta wuce, kuma ta yi aiki mai kyau, ta kashe lokaci, ta kashe kuɗi da sauran abubuwa.
Kuma kin san me kike yi. Sai ta bar shi. Komai, Transport.
Daga baya kuma sai ta samu 5,000, kuma bai kamata ba. Ya kamata mutane masu dinga la'akari da makamancin haka. Idan mutum ya maka aiki, ka biya shi hakkin shi, kuma ka biya shi abin da ya kamata. Abin da yawancin mutane ba su gane ba kenan, sai a dinga take wa mutane hakkin su wadda babu kyau ko a addinance ma.
Wallahi.
To kamar kisan muna da ire-iren wato yanayin ɗaukar hoto da kuma hotuna daban-daban, wanne ne kika fi ƙwarewa? Wani iri kike yi?
Ina portraits, ina na biki, That's pre-wedding, a wedding kuma a event. Ina outdoor also, birthday shoots a waje and all. Ina ma yin food photography, that's ma masu abinci, su caterers ɗin nan. To muna ɗauka musu hotuna abincin su suma. That's product photography. Masu siyar da kaya ma in suna so sai su kawo, sai a ɗauka hoton kayan, sai a tura musu, sai suna sa shi a social media page ɗinsu.
To kin ce na abinci, ina azata yawanci masu girkin nan su suke hotunan su su wallafa shi a shafin su.
Kin san wasu abincin masu in kin ga inda yake, it will attract you, kina so ki ci. Amma in kin gan shi sai kina wannan abin na ga a hoto, kin san irin abun nan haka.
Tabbas, haka ne.
To so like
Suna buƙata a ƙayata hoton sosai kenan.
Akwai some magics
da ake yi. To a daidai wannan lokaci bari mu dan je hutu takaitaccen lokaci, da har muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda muke tare da matashiya mai ɗaukar hoto, kuma muke tattauna tare da ita game da sana'ar nata. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Zauren Matasa. Matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi.
Sai na zo sai na picking interest tun daga lokacin, wow, this is very good. Ah, kenan akwai hanyar da zan ma iya sai da kaya na su dan bits da nake ba sai na sha wahala ba.
Ba sai kin sha wahala ba.
In ka ce za ka tashi lokaci ɗaya kawai kake so sana'an ka ya bunƙasa, gaskiya a abin ba abin yiwuwa ba ne.
Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Me ke ƙarfafa miki wajen jajircewa a sana'ar taki?
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ba ni da tabbas akan sa.
Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina. Barkar da masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa da Tso, da kuma baƙuwa ta taya, wato Hafsat Ada Muhammad. Barka dai.
Barka, thank you.
To mu hasha photography, yanzu mu ji ga tambayar mu na gaba. Kamar yadda kika sani, masu ɗaukan hoto suna da yawa.
Muna da yawa.
Gaskiya kuna da yawa, duk inda ka je, daga mazan har matan, gaskiya har matasa ma ba a bar su a baya ba a wato wannan harkar sana'a. To me zaki ce ya bambanta naki sana'an da kuma sauran masu yi?
To ni kaina on my own na bambantu da wasu. Sunana alone is unique for me, for myself. Kuma yeah, kamar inda boss ina yake faɗa, ya ce, "Ada, you are always different." And na kalle shi sai ce, "Why?" Ya ce, "Abubuwan ki, like inda kike abubuwan ki, sometimes in na tsaya ina kallon ki, be like, daga ina kika zo?" Like ni kaina I know I'm unique, I'm different and all. Just as sometimes in zan je hoto, I always go with my brand wear. Kinga inda nake shiga haka, haka nake zuwa hoto.
Tabbas, gashi nan mu ma mun gani.
So that duk inda ka shiga an san, okay, eh, wannan wannan ne, ba sai an zo ana tambayan ka ba kai waye ne ko Ya, kin ga wasu gidan biki in ka je da kwai bouncers.
Me sunan brand ɗinki?
To kin ga kuma there will be movement and all. Sometimes ma baka tare da abin ana tambayan ka kai waye, kai waye and all that. But when you're dressed, ka sa kayanka and all that, ba ma wanda ba sai an zo an tambaye ka kai waye ne ba, ana gani an san eh, you are a photographer. Kuma sannan inda nake editing work ina is also the uniqueness of me. Inda nake ɗauka also is another uniqueness of me. So kowa da inda suke editing.
Tabbas.
Ya da inda ke zaki so editing ɗinki da inda ni don so dole Yeah, so
Daban ne. Bai taɓa kasancewa ɗaya ba kenan.
No, no, kowa da inda yake da yanda yake editing.
Kowane wato mai ɗaukan hoto da yadda yake ƙayata hoton shi. Tabbas.
To game da mata a cikin wayanda suke cikin wato wannan sana'a naku na ɗaukan hoto, me za ki iya ce game da mata wayanda suke cikin wannan sana'a naku da kuma abubuwan da suke fuskanta? Kina ganin cewa jama'a, mutane da ma wato in ce musamman a ƙasar namu na Najeriya an amshe su hannu bibbiyu?
Kai, gaskiya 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 mata muna ganin abubuwa, amma to alhamdulillah. Amma gaskiya gaskiya, let me say, kai, baran ma ce 50 ba, 30, ya kai 30% gaskiya, saboda kin ga mu based on mu mata ne, to sai kiga ai ta ce mana muna aikin da zai samu expose to the world, kuma sai ana ce mana mijinmu ba zai so mu ci gaba da aikin ba amma mun yi aure, ko kuma za mu samu matsala in ma ya bari at long age, za mu samu matsala da shi har ya zo ya ce mu bar yin hoton, this and that. So it's also this, kuma aside it's wasu family members, wasu kuma friends in iyaye, sai kiga su ta gaya iyaye, ya kika bar yarinyan ki take irin wannan abu?
Tabbas.
Kin gane? Kuma kin ga aikin mu ba kowane kaya za ki iya sama ki je ki ɗau hoto ba. Da kwai kayan da in kin sa atamfa skirt ba za ki comfortable ba, saboda ɗaukan hoton ba tsayewa muke yi ba. Da kwai wanda dole sai kin tsugunna, sai kin kwanta. So all those stress, for you to be comfortable, wanda gwanda ma ki sa flare gown ko ki sa trouser. To saboda kina tsoro kina ɗaukan hoto kan jikinki ma ya buɗu, gwanda kawai ki sa trouser. Shi sa yawanci in sa trouser na, in sa top ina. Gaskiya mata, we face a lot of challenges, mostly from our opposite gender. Sai ga ta ce mu mata ne, we are not supposed to do what they are doing, this, that. I faced that. Mutum ya taɓa min message yake ce mu wai shi he's not in support of abin da nake. Na ce me yasa?
A'a.
Ya ce shi wai shi ina, wai shi photography mu na mace no, wai zai sa ni in haɗu da mutanen da ma ban kamata in haɗu da su ba, zai sa I'll be exposed to the world. Sai na tsaya in ke kallon chat ɗin, na ce wait, wannan ya ma san me yake gaya mun? Wai iyayena kuma suka yadda ina photography.
A'a.
Na ce ban gane.
Mutane sai a hankali, ba ka iya musu.
Wallahi I was so surprised. Na ce mai to me yake cikin photography ɗin nan da kake cewa babu kyau? Wai ai I will be exposed. Na ce aside it's what again? Na mai explain, na ce look, my photography, there are different parts, and the part I pick, ban ga wani haram a cikin shi ba. Even though let's not even go deep down to the Islam thing of it. Yeah, let's not go too down, because dole in har za a yi ta bincike bincike zai zo ya zama cewa there is a problem in it. Let's just go to the Yawwa, da addini.
Haka ne, za a samu matsala da shi.
So let's just go normal. Na ce mai gashi gashi. Na mai explaining briefly. Okay, me, my photography, the only thing I do is biki.
Biki kaɗai kike yi kenan?
Ɗauka biki, birthday, that's all. Sale products on mutane. I'm not doing any other stuff. So me yake cikin abin nan da kake ganin cewa I'm not supposed to do as na mace? Ya yi shiru. Na ce no, ka gaya min, is it that ka taɓa ganin na zauna one corner a studio wai kawai guys ne ɗaukan hoto, ko an fita party ne ko club photography?
Tabbas.
No, biki ne, aure, wedding na mutane.
Kuma akwai jama'a.
Sai birthday shine, sai ga jama'a. So what's there? Outside shoot kuma a waje ne, kamar garden haka ko a hanya, street photography ake ɗaukan hoton. So me yake ciki? Ba wai kuma mutum baya dressing normal ba, kaya mutum zai sa kafin ya ɗau hoto.
Haka ne.
So menene problem ɗin? Ya kasa faɗa. Na ce to you don't have a good reason, ka bar DM ina. Ni sometimes ma ban buɗewa in na ga irin DMs ɗin nan, I don't read it anymore, saboda there was the time I almost got discouraged.
Gaskiya? Saboda irin wa'annan saƙonnin.
Yes, wala if you're not, in baki da strong heart in, wala you get discouraged, because mutane sai su ta gaggaya miki abubuwa, like discouraging you, telling you ke na mace ai ba namijin da zai aure ki saboda haka, this, that.
Baki da zuciya.
Wasu ma sai su ce ko namijin yana so, iyayen shi ba za su zo ba.
Ba su ba.
So in kin shiga gida za a hana ki.
Za hana ki, haka ne.
Or like
To muna fatan dai Allah ya zaɓi mana mafi alkhairi, shine addu'an kenan.
Amin, Amin.
Domin wannan yaki wannan zai zo.
Insha
Kuma kamar yadda ma ake cewa matan mutum kabarinsa.
Shine.
To a cikin wannan sana'ar naki, mene ya ce yafi baki wahala da wannan sana'ar naki?
Ke ban wahala, up and down ɗin abubuwan riƙe equipment ɗin. Gaskiya riƙe camera ɗin ma kaɗai yana da aiki.
Yana da nauyi kenan.
Yana da nauyi, especially da kwai lens ɗin da ka riƙe, shi ma yana da nauyi. In kin fixing ɗin shi a camera, in camera in kansa yana da nauyi. To kin ga kuma dole as a photographer you have to have someone da zai na taya ka up and down.
Ƙwarai da gaske.
To ni brothers ɗina suke taya ni wannan aikin. To su suke taya ni muke yin up and down da shi riƙe softbox ɗin, wannan abin da yake kamar lema. In ki noticing, ba photographer yake riƙewa ba in yake tafiya, mutum yake taya shi.
Wani ne ke taimake shi.
Ya to abubuwan nan suna da nauyi gaskiya. Da wani abu da bai da nauyi shine reflector, wannan circle abu ɗin nan. Zaki ga wani abu circle haka, silver color.
A camera ɗin?
Reflector ne. To shi shine abu mara nauyi, sai kuma light, wani abu LED light ne. To shi bai da nauyi. To that's the simple. Amma kin ga su reflectors and su softbox suna da nauyin ɗauka, and also you need an assistant wanda za su na taimakan ka ɗauka and all.
Wanda za su dinga taimakon ka kenan. In ba haka ba, wanda da kika ce nauyi, kafin ka kai wajen ka gaji kenan.
Don in ka ɗauka, don dole za ka yi ta moving da wannan softbox ɗin.
Sosai, dole.
To in yanzu kina nan zan ɗauke ki, kin ga sai na ajiye a bayana na ɗauke ki. In zan je ta in ɗauka, sai na ɗauke shi kuma na je can na ajiye, sai in ɗauka. Kin ga all those up and down, sai ka gaji.
Ƙwarai da gaske, kafin ma ka gama ka gaji.
Ka gaji. So sometimes ma in kayi kayi kayi, sai kai ka bar shi, sai kai ka using normal light ɗinka, sai ka yi ta up and down kana ɗauka.
Haka ne, kuma ana buƙatar shi domin ya ƙara ƙayata hoton kenan.
Yes, ya ƙara shi, ya ƙara mai haske.
To me yafi burge ki da wannan sana'ar naki?
Abin da ya fi burge ni shine in na yi hoton ya mun kyau, na tura client ina, ya ce ya yi kyau, an biya ni kuɗin, enough.
Yanzu farin cikin client ɗin ne ko kuma kuɗin ne?
Client ina da farin ciki na also.
Kuɗin ne ko kuma farin cikin su?
Kowa na son kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
So in na yi aiki kuma ya yi kyau, na tura aka ce min ya yi kyau, ko kuma na posting. Kin san kuma one thing, oh my God, social media. In na yi posting naga ana liking in shi, ana ce min ya yi kyau, ina faranta min rai, ina jin daɗi.
To yayi kyau.
Amma in kika zo kika yi posting kika ga audience ɗin sun yi kaɗan, ba kowa suke liking ba and all, abun nan baya daɗi. Although ni social media ina ma bai daɗe da na yi active ɗin shi ba, saboda da nake a Kano, da nake working da boss ina, duk yawanci aikin shi baya cika sawa a social media.
Buɗe shi ba.
So kin ga ba za ki ɗauka ki sa a social media bayan ba a so ka sa a social media.
Tunda ba aikin ka bane.
Kin san da ko wasu client za su cika ki sa hoton a social media.
Ƙwarai da gaske.
To so irin wa'innan ba a sawa a social media, sai dai kawai ki musu aiki ki ba su. To wasu sai su ce miki kawai ki musu photo book. To hotuna in kin gama musu photo book, sai ki ba su abun su, shikenan, ba sai kin wani posting ɗin shi ba.
So wasu ba sa so kenan a sa su a social media kwata-kwata.
Ai sai kin tambaya.
Ok, ana neman izini kenan sai Za ki neman izini kenan.
You have to ask your clients, eh. Yes, kin ga kamar matan aure, ba kowanne namiji zai so matan shi a social media ba. So sai ka tambaya. Amma kin ga kamar amare, wannan you don't need to ask. Su kansu suna ma so ki sa su, su da kowa ya ga kyansu and all.
Sosai. Su yi trending, kowa ya gan su, tabbas.
Yes, amma kin ga other family photos haka, wasu sun je gidan biki and all. To sai kin tambaya. Wannan za a iya sa ta?
Kafin ki sa.
In an ce eh, wannan fa, wannan fa, sai ki saka. Don wasu sai kiga sun zo miki a DM sun ce miki kin sa hoton mata na, ki cire, ba na so. So you have to.
Tabbas yana da kyau gaskiya.
Saboda privacy in mutum ne.
Ƙwarai da gaske.
So dole sai ka tambaya tukun ka sa.
Yana da kyau sosai.
Yeah.
Tabbas ni na zata ma ba a neman wannan da ka ɗauka hoto, tun da naki ne, mamallakin ki ne, amma kuma
Ina.
na za mallakin ki ne.
A suna yi sosai fa. Da kuma wanda ta taɓa gaya wa boss na tana tallan mijin, tana mai tallan mijinta a social media, ta bari. Yeah, mutum ai mutane da yawa suna magana. Wasu ma sai ki gama ba su suka ɗauka hoton mutum ba, sai su ɗauka hoton su yi ta rubutu a kai.
Yaɗawa.
To kin ga wasu, kin ga ba sa so. Wasu ba sa son hotunan su gaskiya a social media saboda rubutun da ake. Wani yanzu sai ya ɗauka ma ya rubuta abu da ba shi ba.
Ƙwarai da gaske. Ya ba shi fassara.
Kuma kin ga Yes, ya ba shi different meaning.
Wani waje kuma in kina so ki je ki documentary photo haka, sai kiga ana ce miki kar ki a wajen, saboda in ke zaki da clean mind, zuciyanki fari, amma kuma in kin yi posting wani zai iya ɗauka sai ya rubuta wani abu daban.
Ya ba shi fassara.
So that's the problem.
Ai abubuwa sai a hankali gaskiya.
Wallahi no, yasa ma photography ɗin ba komi kika ga zaki ɗauka ki sa a social media ba.
Abubuwa sai addu'a.
Ba kowa kika ga zaki ɗauka ki sa a social media ba.
Yanzu tambayar mu na gaba shine mene wani irin abubuwan alkhairi da kuma ci gaba kika samu a cikin wannan sana'ar naki?
Oh my God, ai kowa ya san duk abun photography abun da yawanci mata suke so ne. An ce An ce mu kaɗai muke sa mata yin abun da
Tabbas mata na so. Ƙwarai da gaske, haka ne. Haka ne.
In muna so su kwanta za su kwanta, in muna so su zauna za su zauna, amma ce tashi, tashi, goge nan, za ta goge.
Zauna su zauna. Tashi.
So abin nan, like once ka riƙe camera, you are in total control of your client.
Of everything around you. Ƙwarai da gaske.
So duk abin da ka ce wa mutum shi zai yi. Ko yana so ko bai so, da fushin shi yau da daɗin shi zai yi. Saboda dole za ka ce mai okay, you have to smile. If not, hoton ka fa ba zai yi kyau ba. Sai ga mai shi normal yayi.
Haka ne. Ya natsu. Ko da ma mutum na mai ba ka gani yanzu abin da ke za ki ga yara wasu na kuka da an ce su tsaya musu hoto sai su yi shiru.
Yeah. Daga an ce sai ci sai ka kuma
An bar kuka an koma dariya.
an bari kowa, don kowa na son camera, kowa yana so ya looking perfect.
Ƙwarai da gaske.
Ko gidan biki ma kana ɗaukan hoto, daga an ka kai focusing da aka ɗauka sai ga kowa sun gyaggyara.
Sai mutum ya gyara.
Sai ga kowa so haka abin yake, like we get in control of everyone once we are with the camera.
Haka ne, tabbas ni ma na yarda da maganar ki. To nan da wasu shekaru ya ke ganin wannan sana'ar naki, sana'a ne wanda za ki iya barin shi ko kuma sana'a ne wadda kike ganin cewa nan da wasu shekaru? To bari yin shiru dai daga nan barin baki ki ƙara wannan magana.
Ah, ba zan iya bari ba gaskiya. Do ban san yau da gobe ba, amma seriously, seriously yanzu na fara, so I don't see me stopping sabida I have more plans. Ina da abubuwa da yawa akan brand ina Mahaisha Photography, sabida ina ma so I'm just trying to build an empire. Don na san yau gobe mutum zai aure, so I'll just be in charge of the studio, don zan samu wanda za su yi aiki ƙasa na. Shi yasa ma nake trying in ga from, let's say from next 3 months, ina so in ga ko two to three mata da suke interesting into photography da za su zo, sai ko me, I don't mind, I can empower, I teach them, ko kuma su zo muna zuwa aiki tare har su koya, in har iyayensu za su iya ko mijinsu ne in zai iya siyan musu equipment ɗin. Kin ga from there we work together, in sun gama koya sai su ma su patch their way. Amma for me, I'm trying to get myself, my brothers, for now my brother is working with me, so kin ga in na aure he will be the one helping me going for outside work. Kin ga kamar su seminar, su biki, don biki yanzu dare ne.
Ƙwarai da gaske dai sosai ma.
Ba a yin dinner da rana. Dinner sai 10 ake fara. Kin ga kuma there is no married woman that would like to be out by that time.
Ƙwarai da gaske.
So by then kin ga workers ina ne za su na zuwa ma outside work. Ni kuma I will just do a studio shoot. So that's the plan I'm having for myself and I'm still working on it. Kin gani? So insha Allah dai. Ba mu san me destiny ba, amma dai for me ban san me Allah yake ƙaddara mun ba, amma wani dai haka na gani.
Ƙwarai da gaske. Ƙaddara miki ba. To muna miki fatan alkhairi.
Amin, amin.
To yayin da wato muka kusa rufe wannan shirin namu, za mu baki dama ki zaɓa waƙa da ke so mu nishaɗantar da ki da shi da wato a cikin wannan shirin namu.
Okay. To zan zaɓi Abun Ya Motsa, although ban san sunan wanda ya waƙan ba, na ga dai yana trending a TikTok, kuma waƙan ya mun daɗi.
To ko me ya motsa?
Soyayyar photography ina.
Tabbas ya motsa. To masu kallon mu, kamar da kaji ta ce abin ya motsa, wato soyayyen harkar ɗaukar hotonta ya motsa, saboda haka za mu sa mata waƙan Abin Ya Motsa. Masu kallon mu, a yi sauraro lafiya. To da fatan da kin nishaɗantu da wannan waƙan.
Na ji kau.
A ƙarshe wani shawara zaki ba wa matasa, musamman ma matasanmu 'Yan arewa kuma matasa mata game da muhimmancin sana'an kai?
Gaskiya babban shawaran shine ka bi abin da kake so. Duk abin da ka ga cewa kake so ka yi, ka bi, kuma ka bi shi da addu'a. Saboda in ka tsaya wai okay kana son abin nan, ka gaya mutum ɗaya, ka gaya biyu, ka gaya uku, na biyu ko na ɗaya ko na ukun za su iya gaya maka gaskiya, wasu kuma za su yi misleading ɗinka. The best shine in ka gaya wa iyayen ka ce kai fa gashi gashi ka abin da kake so kai. In har babanka ko mamanka ta ce to yi, amma gashi gashi gashi, as long as abin is good for you, ba wani iyaye da zai ce maka kakkai abin da ba zai ma kyau ba. That's one most important thing. Saboda ko ni, as long as iyayena sun yi standing mun a photography na, ban ga wanda zai zo ya ce mun, "Ada, wannan abun fa ina so." Na yi addu'a kuma ba wai kawai haka kawai na tashi kawai na fara photography ba. So duk abin da mutum ya ga cewa ya mai, kawai ya je for it.
To alhamdulillah, mun gode sosai sosai da wannan shawara.
Allah ba mu shi sa'a.
To da fatan da masu kallon mu dai sun karu wannan shawarar da kika ba su. To ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To mun gode sosai sosai.
Yawwa, thank you.
To masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwata ta yau, wato Hafsat Ada Muhammad, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, nake cewa masoya masu kallon mu, a huta lafiya. Tozali is glad to announce to you its seventh edition of the Tozali Henna Ball and People's Award Night 2022. For sponsorship, partnership, advert placement, exhibition, contact us at Tozali Office, house number 20, Block 3, Jimmy Carter Street, Asokoro, Abuja. You can also call us on the following numbers or send us an email on tozalimagazine@gmail.com.